Fa ƙaramin magana shi ta zama ƙatotuwa. Kamar da ku gani, gumaka ne aka sassaƙa sa, inda aka ajiye malami yayi sujjada da Ƙur'ani a gefensa. Sannan a saman wannan malamin aka sassaƙa gunkin pasto ɗauke da Bible yana addu'a. Sannan a can ƙololuwa kuma aka ɗora Bamajusi a sama yana karanta Attaura. Majusa su ne Jews 'yan Israel a halin yanzu. To ku a ganin ku, a wannan sassaƙen wa aka fi cuta? Ba waɗanda aka ajiye a ƙasa bai kamata su fito su ce ba a kyauta musu ba? To fa ana zaton wuta a makera ne aka tsince ta a masaka. To fa Majusawa ne suka nuna rashin yardar su har da shiga kotu, suka ce daga sanda wannan musulmin ya tashi daga sujjada, to fa zai hamɓarar da su su zube a ƙasa ne. Wannan kes ɗin da nake muku magana, har kotu aka shiga akan waɗannan gumakan cewa su ba su yarda a sa su a can sama ba. Su da waɗannan gumaka suna nan a ƙasar Spain. Tun 2010 suke zanga-zanga da cewa an raina musu wayo, an cuce su. Waɗanda ba su sani ba, duk wani musulmi ya yarda da cewa Allah yana da littattafai guda huɗu: Attaura, Injila, Zabura da kuma Alƙur'ani. Shi Attaura shine littafin da Allah ya aiko wa Annabi Musa da shi, shine wanda mabiya addinin Jews suke bi. Injila kuma Bible Kiristoci, sai kuma Alƙur'ani na Musulunci. Shi dai wanda ya wannan sassaƙar gumakan ya ce shi babban dalilin da ya sa ya sassaƙa wannan abu yayi ne domin mutane su zo su ga yadda addinan da suka fi kowane addini ƙarfi suke bauta wa Ubangijinsu. Wanda kamar yadda kowa ya sani, akwai saɓanin fahimta, amma mu duk musulmi yadda da cewa Allah ɗaya ne turo waɗannan annabawa. In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, suke zanga-zanga, suka shiga kotu duk da nufin dai suna so a rushe wannan abu. Allah ya tabbatar da mu akan daidai, Allah ya sa mu dace.